Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wannan ita ce ƙarshen tambayoyin da kafiran Makka suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da turawar Yahudawa, domin su mushrikan Makka jahilai ne, ba su da ilimi. Sukan je su samu Yahudawa, don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana Makka aka saukar da wannan sura da muke karantawa. Sai su je su samu Yahudawa, ku ne fa malamai, mu abinda muke yin nan mutumin nan namu mu san halin da abin yake ciki ba, ko ne malamai ko ne masana. Sai suka ce ku je ku tambaye shi abubuwa guda uku, idan ya ba da amsar su annabi ne, in bai ba da amsar su ba annabi ba ne. Na farko ku tambaye shi rai, na biyu ku tambaye shi akwai wasu samari na wani zamani wanda wani sarki azzalimi ya tilasta su bauta wa gunki, suka ki yadda, ya ce zai halakar da su, suka shiga daji, menene labarin su ya gaya muku. Sannan akwai wani basarake wanda iya yamma sai ya kai iyakan duniya, wato Atlantic a lokacin shine iyakan duniya, in ya yi gabar sai ya kai matuƙar inda mutane suke zama, wato iyakar duniya inda ake zama waɗannan. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu labarin was'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi ma utitu min ilmi illa qalila. Suka ce to a ba mu labarin samarin nan, sai ce zan ba ku labarin su gobe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi insha Allah kowa ya ji ba, ko da yake maganar sa kullum insha Allah ne. To sai aka yi ta kwanaki, sai zo, ah, gobe ba ta ba ne har yanzu, su sake dawowa, gobe ba ta ba ne har yanzu, har kwanaki 10. Sai lokacin da Allah ya ga dama ya kawo masa labarin filla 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 ya gaya musu, kamar yadda muka karanto labarin bai samarin. Sannan sai aka ƙara musu wani bayanin da ba su sani ba. Abin da yasa aka dakatar da wannan magana aka yi kwana 10 ba a kawo ta ba, saboda ba a ji manzon Allah ce gadan illa gadan insha Allah ba. To bari a gaya muku, ai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bawan mu ne, ba shine da al'amari ba, al'amari yana hannun mu, sai yadda muka ga dama muke yi. Shi yasa muka dakatar da wannan wahayi kwana 10 ba mu kawo masa labarin ba. Bari ku ji annabin ku da kuke wa kirari wanda ba kamar sa, Annabi Musa mai magana da Allah. Bari ku ji yadda labarin ya faru gare shi ma, sai da aka shi da wani bawan Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba, in ba ku san ikon Allah ba. Sannan aka kawo labarin shi Khadir, sannan kuma yanzu za mu shiga labarin shi Zulkarnaini. Kamar yadda muke faɗi dai, wannan sura dama sura ce ta ladabi na walittaka da muridanci da shehuntaka da karamomi da ma'arifa na sanin Allah. An buga mana lissafai abubuwa da iri-iri wanda muka karanta a nan. Shi Khadir wanda muka yi maganarsa muka gama, ba annabi ba ne a wurin arul ma'rifati, waliyi ne, kuma Allah ya saba yin haka. Shi Allah yadda ya ga dama yake yi, cewa ya danka annabin Allah ulul azmi minar rusuli, na uku daga cikin manyan bayin Allah, a danka shi hannun wani bawan Allah wanda ko sunansa ba a faɗa ba, ya sanar da shi abubuwan da bai san su ba. Wannan iko ne na Allah, kamar yadda abin ya ta faru ma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Hakim ya rawaita cikin Mustadrak nasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata yana zaune da sahabbai ce, na ji numfasawan Allah wajen Yaman.
Sahabbai suka ce numfasawan Allah su ce eh, akwai wani bawan Allah sunansa Uwaisul Qarani. Manzo Allah ya sifanta shi, ya sifanta shi, ya sifanta shi, ya sifanta shi. Yace kai kam Umaru da kai da Aliyu ma za ku sadu da shi a filin hajji, amma in kun sadu da shi ku roƙe shi ya muku addu'a. Mutum ne fa zalla, kar ka manta sai na Umaru kuwa duk duniyan nan a cikin musulmi mutum ɗaya ne kawai ya fi shi, shine Abubakar. Aliyu kuma daga Umar ɗin ba wanda ya fi shi. In ka ce Usmanu ya fi shi gaskiyarka don Usmanu shine ya riga shi ya zama khalifa. In ka ce ya fi Usmanu gaskiyarka don shi aka fara kira wajen zaɓe. To shi kenan manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ya kama mulki shekara 2 da wata 3 ya wuce. Sai na Umar kullum ya je haji sai ya tambayi mutanen Yaman, mutanen Qaran sun zo? Ce sun zo. Akwai Uwaisul Qarani ya zo? Ce bai zo ba. Har shekaran aka dace ai Uwaisul Qarani ya zo. Ya zo, eh, ina zan sadu da shi? Yana tare da babban wazirin sai na Ali. Aka ce yana bayan wa'ancan duwatsu. Sai suka je suka samu Uwaisul Qarani a bayan waɗancan duwatsu yana kewa raƙuma. Sai suka dube suka ce kai ne Uwaisul Qarani? Yace ni ne Uwaisul Qarani. Yace ni kuwa ni ne Umar ibn Khattabi, khalifa manzon Allah bayan Abubakar. Wannan dan uwan manzon Allah ne, surkinsa ne, babban babban sahabinsa ne Ali ibn Abi Talib. Mun zo wurin ka ne. Yace to madalla, sannun ku da zuwa. Yace yanzu yadda annabi ya kwatanta ka haka muka same ka muka ganka. Yanzu kai ma ka san annabi yadda annabi ya san ka ɗin nan, kai ma ka san shi haka? Yace annabi wa ya san shi? Ai ko kuma ku san shi ba, ai ko kuma ku gan shi ba. Ma ra'aytu ma min rasulillahi illa zillahu. Kan mutum da yana wucewa kaga inuwarsa tana bin sa, ga kai ga kunne ga hannaye ga gawa, abin da ya gani kenan ba ga manzo Allah ba. Suka ce har Abubakar. Ya ce ko Abubakar, ko Abubakar. Shikenan sai aka yi ta maganganu dai, sai ya ce zan maka wa'azi Umaru, ka mai da hankali, Allah ya ɗora maka nauyi. Yayi ta masa wa'azi, yayi ta masa wa'azi, sai na Umaru yana kuka. Ka ji wani bawan Allah daga cikin waliyai yake wa babban sahabi wa'azi har yana kuka. Ya Umaru, Umaru yana wa'azi yana kuka yana ce laita ummaka lam talidka. Shikenan sai suka ɗauki riguna suka bashi, ta kun gani tsirara ne za ku bani riguna? To ga kuɗi. Yace ban da kuɗi ne kuka ji? To annabi ya ce kai mana addu'a. Yace to zan muku addu'a da ku da dukkan al'umma gabaki ɗaya. Yayi musu addu'a. Shi Uwaisul Qarani zai juya zai ta, suka ce ai mu gaji da zance da kai ba ta wanda yake tare da Allah ya ɗebe kewa da wasu mutane, shike ne tawabunsa. To wannan irin abubuwa Allah ya saba yin su, ya ɗauki babban mutum ya danka shi hannun mutumin da bai isa komai ba, ya nuna masa isa kuma ya zama ya isa ɗin. Sai haka waliyai suke, waɗansu abubuwa ne na asirin Allah, yadda Allah bai umarni da su sai su yi su, kamar yadda na faɗi wani lokaci su security ne na Allah. Idan Allah ya nuna musu yadda sai su yi kawai. Wa yas'alunaka an zil qarnayn, wannan labari ko yanzu an koma kan maganar Zulqarnaini. Shi ma Zulqarnaini shi ma ba annabi ba ne, domin haka malamai suke rubutawa suna ce annabi ne, wasu ce ba annabi ba ne. To dai magana mafi rinjaye dai shi ma wali ne, basarake sarki mai adalci. Wa yas'alunaka an Zulqarnain, suna tambayan ka labarin Zulqarnain ya Rasulullahi. Qul, ga ya musu, sa'adlu alaikum minhu zikra. Da sannu zan karanta muku wani daga cikin labarin Zulqarnaini.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ubangiji ya ce labarin Zulqarnaini nake gaya maka ya Rasulullahi. Mu muka bashi mulki a bayan ƙasa, muka hore masa komai da komai a bayan ƙasan nan, muka taimake shi da haske, muka taimake shi da duhu, su ne suke taimaka masa, kuma zai hau girgije ya je duk inda yake so. Wa atena, mun bashi, min kulli shay'in, daga kowane irin abu, sababan, na sababin mulki da hanyar mulki da hanyar horewa akan duk yadda ya fuskanta.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب على ثم فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. Ya ci gaba da aikin da muka sa shi na jihadi, na bin ƙasashen duniya, yana yaƙan sarakunan duniya, yana mai da su ƙarƙashinsa. To duk waɗannan kissoshi da ake mana na waliyai, kar ka yi tsammanin fa waliyan wani zamani sun kai waliyan zamanin manzon Allah ko kusa. Khadir, eh gaskiya ne, Khadir sahabi ne, don ya zo ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaita. Tunda ya ga manzon Allah ya gaishe shi, ya yi masa mubaya, ya zama sahabi tare da walittakan nasa. Kuma bai mutu ba, har yanzu nan wasu manyan waliyai suna ganin sa. 1900 da wajen 70 ko da ɗaya ko da biyu, Shehu Mushe Ibrahim ya yi rashin lafiya a Jidda, ya gan shi, ya yi magana da shi. Ya ce: bi Jiddata wa innani saqimu, bittu ka anni mutlaqan adimu, shakhsun atani min rijalil ghaibi ya'uduni bi da'watin min qalbi, yarhamuka al-ilahu bil afiyati, faqala bi anna dhaka al-khadru aghnani al-khadru tijani wazaru. Yace na yi rashin lafiya a Jidda, wannan daren sai na zama kamar ma babu ni gaba ɗaya, kamar ma ba zan sake dawowa ba, na mutu kenan. Har da na samu sauƙi sai wani mutum daga cikin rijalul ghaibi ya zo ya gaishe ni, yana magana a hankali a hankali, yarhamukal ilahu bil afiyati, qad qala fi shafaqatir raqiyati. A cikin hankali, Allah ya sauwake, Allah ya baka lafiya, Allah. Nace na tabbata wannan mutum shine Khadiru. Nace masa to ni dai ba na buƙatar komai wajen waliyai, Shehu Tijjani ya ishe ni. خطر بي بأن ذاك الخضر أنني الخدم التجاني الوزر. Fa har gobe ana ganin Khadir, wato yana daga cikin rijalul ghaibi, bayin Allah na ɓoye, suna haɗuwa da sauran manyan wali a matattararsu. Duk da ana nuna mana ne waliyan wannan al'umma sun fi waliyan kowane lokaci daraja. Kaji kare ma zan nanata ya bi waliyan Bani Isra'ila, ga yadda Allah ya mai da shi, balle ɗan adam wanda ya bi waliyi daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma nan gaba in mun fita wannan sura, za a kawo mana wata sura a gaya maka mace ma waliyi ya ga yadda Allah yake gaya mata, mahaifiyar Annabi Isa kenan. Har mu je inda wata waliya mahaifiyar Annabi Musa yadda Allah yake gaya mata in mun shiga surar Taha ta gaba da wannan din. Duk dai saboda hutar da mu jama'ar Qur'anin nan fa shine littafin mu, shi littafin mu na aqida, shi littafin mu na ibada, shi littafin mu na shari'a, shi littafin mu na ilimin komai da komai. Ba muna shan labarai ne kawai ba, a'a, dole ne mu yi imani da shi. Saboda haka kar ka yadda waɗansu ƴan fashi da makami na addini su raba ka da istighfari da salatin annabi da la ilaha illa, su raba ka da waliyan Allah. Su ba su isa komai ba, su raba ka da wanda suka isa a wurin Allah. Kar a yadda duk wanda ya maka fashin istighfari da salatin annabi da la ilaha wala, duk wanda aka yi fashi a duniyar nan ba wanda ya kai kamar ka. Duk wanda aka yi masa fashi a duniyar nan aka ƙwace masa kayansa, ba samu wanda aka masa fashi kamar ka ba. An raba ka da istighfari 230 kullum, an raba ka da salatin annabi 262 kullum, an raba ka da la ilaha illallah 300 kullum. Wanda istighfari guda ɗaya in ka yi shi Allah ya karɓa duk zunubinka, Allah ya yashe maka. Kullum kana da su 230. Salatin annabi guda ɗaya in ka yi shi Allah da kansa ne zai maka salati irin nasa guda 10. Salatin Allah guda ɗaya ba wanda ya san iyakan ladansa balle guda 10. To an raba ka da salati 262. La ilaha illa guda ɗaya take mai da kafiri ya zama musulmi ɗan aljanna. An yi maka fashin sa an raba ka da 300, ba komai ba sai zagin waliyai, sai zagin musulmi, sai kafirta musulmi, sai kwasar jama'a manzon Allah yana miƙa wa shaida ce wannan ba na annabi ne, kafirai ne, wancan ma ba na annabi ne, kafirai ne. Wannan fashi da makami mafi muni kenan wanda ake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama da magadansa waliyai. A aje wannan ai wani wannan ba shi da amfani. Ana karanta mana don mu yi aiki da shi. Kul sun mattaba saban hatta fattaba saban hatta idza balaga maghariba shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hami'atin. Har ya je inda rana take faɗuwa, ya samu tana faɗuwa cikin wani ruwa mai bakin tabo. Rana kamar yadda zai faɗi a nan tana yana ganin waje da in tagru fi ainin hami'atin, kamar yadda ido yake gani Haka Allah yake ba da labari a Qur'ani, don saboda kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana mai tada hankalin mutane, ya zama mutane sun yi nesa da shi, alhali shi yana kira ne zuwa ga Allah, a san Allah ba a san harkar duniya ba. Amma in ba haka ba, rana tana sama, taɓo yana ƙasa, yaushe rana za ta faɗa cikin taɓo? Amma haka ido yake gani. In kana cikin teku, to sai ga rana ta fito cikin teku, ta faɗa cikin teku. In kana cikin sahara, wato Jigawa, sai ga rana ta fito cikin ƙasa, ta faɗa cikin ƙasa. In kana cikin itatuwa, sai ga rana ta fito cikin itatuwa, ta faɗa cikin itatuwa. Yadda idonka yake gani, haka ake gaya maka. Amma wani lokaci za a faɗa maka yadda a cikin hadisi yadda za ka mai da shi kai ta mamaki, kai shiru. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan rana taku, Allah yana da wani gari in an jefa ta sai ta kwana 30 bata ƙure garin ba, kuma ba inda bawan Allah cikin gari inda zaka sa kafa ba bawan Allah wuri, ko ba sa sabon Allah. Sai sahabbai suka tambaya suka ce, ya Rasulullahi, su ko ƴan adam ne? Annabi ya ce, ai ba su san ma Allah ya halicci Adamu ba. Ka gaya mana ba sa sabon Allah, yaya su suka yi da shaidan? Annabi ya ce, ai ba san ma Allah ya halicci shaidan ba. To irin wannan gashi yanzu an ce rana ta faɗa cikin yadda ido yake gani cikin ruwa mai taɓo, amma masu geography, masu abin kallo na duban sama, mutanen Amerika, suka ce rana girmanta ya ninka girman duniya sau miliyan da dubu 300. Ninka girman duniya sau miliyan da dubu 300. Suka ce sun hango wasu taurari wanda sun kai miliyan 30 da dubu nawa ne. Suka ce da za su samu su kera wani abun dubawan fiye da wannan, za su gama fiye da wannan. Suka ce akwai Jauza a sama, tauraruwa ce, in an kai wannan rana a wurin sai ta zama kamar irin ɗan tocin nan da likitan ido yake kunnawa a idon mutane don ƙanƙantarta. Ko abin mamaki, wanda suka ƙaryata ayoyin su ne suka gano. Su nasara kafiran masu ƙaryata ayoyi, mu dai mun yi imani ko mun gani ko mu gani duk ɗaya ne. Amma su wanda suka ce ƙarya ne ɗin su suka gano waɗannan abubuwan mamaki. Kuma dole a yarda don hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Wanda ya san abu in yayi magana, kamata ya wanda bai sani ba ya shiru. To saboda haka duk wannan ana nuna wa mutum ne kar kai ɗan ilimi ƙarami ka tara mutane jahilai kana gaya musu ba kamar ka. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Yanzu irin abubuwan nan da ake faɗi na hango taurari a sama da aikawa da kumbo a sama, ba ƴan boko ne suke yi ba? Ba ƴan boko ne a Najeriya suna yi? A ilimin su bai kai ba. To saboda haka bai kamata kuma su yi musu ba. Yanzu su ɗan kadangaren da ake sa aljihun nan, in ana magana a ɗauko shi a yi magana, mai sunansa salula, kaga ɗan boko ne suke yi. To in mutum bai sani, bai san yadda aka yi, dole sai ya sallama. Haka su kwamfuta ɗin nan, su satellite ɗin nan, duk abubuwan nan ƴan adam ne fa suke yi, saboda ilimi ne da su. To kai ɗan ilimin ka ɗan ƙanƙani, yadda ilimin duniya duk ya kai, bai kai ilimin addini ba. Yadda waɗanda suka ci gaba cikin ilimin duniya, to akwai wanda suka ci gaba cikin ilimin addini, wane waɗannan? Domin sun zarce alamul malakuti. Wannan ko har yanzu suna nan alamul malakuti, sun je alamul jabaruti wajen ilimin addini, sun je asrar lahuti. Wannan kusa nan ƙarƙashin alamul jabaruti da nasut, haka suke. Don saboda kada mutum ya yaudari kansa, ya zama kamar yadda wani ɗan uwana Bafulatani, ana zafin rana yana cikin ƙaramar mota a kunna air condition, ya yi sanyi, ai ce garin nan da ɗari. Iyakan yana tsammanin motar duk garin ne gaba ɗaya. To almajiran jahili suna tsammanin duk duniya ba malam kamar malam. Shikenan, kai wannan gari akwai ɗari. Da aka buɗe sai zafi. To saboda haka, wa fawqa kulli zi ilmin alim, komai ilimin mutum akwai wanda suka fi shi ilimi, ko ya yadda ko bai yadda ba. To saboda haka ne ganin da yadda take faɗuwa a cikin Atlantic ta yamma a ido haka yake gani, haka aka ba da labari. Amma wannan hadisi ya warware ko wannan ranar in an jefa ta a wani gaba babu.
Magana yadda balaga ba waje fi ainihin aba, wato kogin waje inda ha qauman la yakadu yafqahuna qawla, waje inda ha hatta idza magriba wajada tagru fi aynin hami'atin wajada inda qauman qulna ya zal qarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha husna. Ubangiji sai ya masa wahayin ilhama. Allah yana magana da waliyai ta hanyar wahayin ilhama, yayi magana da uwar Annabi Isa, magana da uwar Annabi Musa, yana magana da waliyai kullum, har manzo Allah yana nuna Umaru, ya ce zamanin da akwai waliyan da Allah yake magana da su, in al'umma ta akwai su, Umaru nan yana cikin su. Ko akwai abubuwa da yawa wanda ta bakin Umaru aka ji su kafin manzo Allah ya magana da su. Ya samu mutane, kulna sai muka ce masa ya zal qarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna, kai musu wa'azi, in kai musu wa'azi in sun yadda an baka, in sun yadda shikenan sun zama naka, in ba su yadda ba an baka dama, in kaga dama ka kashe su, in kaga dama ka daure su, in kaga dama ka sassauta musu, duk yadda kaga kai shikenan. Kamar yadda wancan wali ke cewa ma fa'altu an amri, wannan ma haka akai da shi.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'azzibuhu azaban nukura. Sai Zulkarnaini ya ce na gode Ubangiji, na gode, amma duk wanda ya tabbata akan kafircinsa ya ce ba zai tuba ba, zai tabbata akan zaluncinsa, inna shirka la zulmun azim, to wannan kam zai gamu da ni, zan masa azaba ta ɗauri da kisa. Fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'azzibuhu azaban nukura. Ko wannan azabar da zan masa bata isa ba tunda bai musulunta ba, zai koma wajen ubangijinsa ranar tashin kiyama ya masa mummunan azaba.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Amma wanda ya yarda da wa'azina, yayi imani, ya aikata aiki mai kyau, man amana misal, wa amma man amana amila salihan falahu jazaa'ul husni, wanda duk yayi imani yayi kyakkyawan aiki, to ko yana da rai yana da kyakkyawan sakamako, ko ya mutu yana da kyakkyawan sakamako, inda yayi imani yayi kyakkyawan aiki, falahu jazaa'ul husna, Allah zai saka masa da aljanna in ya mutu, kuma ya bashi ganin zatin sa in ya mutu, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Falahu jazaa'ul wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Kuma a cikin zaman mu da shi na duniya za mu gaya masa magana mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi, mai kwantar da hankali, tun da yake ya riga ya zama musulmi.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. Kuma ya kama hanya daga can Atlantic na yammacin duniya, sai ya sake tafiya yayi gabar, yayi gabar, sai da ya kai wani wuri inda Sahara ce, ana ganin ranar kamar tana fitowa ne cikin ƙasa. Kuma ya da waɗansu arna ba su da riga, ba su da wando, ba su da ɗakuna, ba wani abin da zai, ba kuma itatuwa balle su ji inuwa, ba duwatsu, daga su sai ranar zalla. Waje da inda qauman lam naj'al min duniha sitra, ba mu sa musu wani sitira tsakanin su da ranar ba. Ga rana tsagwaranta, babu ɗakuna, ba inuwa, ba duwatsu, sai ramuka suke shiga idan zafi yayi yawa, ko kuma su faɗa cikin ruwa in zafi yayi yawa. Kuma ko yanzu akwai arnan da suke tafiya tsirara da sauransu a yawancin wurare. Da kam shekarun baya a wurare da yawa ma akwai su, amma yanzu dai sun yi kaɗan. Arna masu yawo kawai ba riga, ba wando, ba ɗaki. Sun martaba sabana ta zabala balaga matsali ash-shamsi, ya je inda rana take hudowa, wajen inda ha kauman sai ya tadda a take fudowa din inda ido yake gani, sai ya tadda kauman wasu mutane lam naj'al lahum min duniha sitra, Ba mu sa musu wata sutura tsakaninsu da rana ba, ba su da ɗakuna, ba su da rumfuna, ba su da riga, ba su da wando, ba itatuwan da za su rufu da su, kuma ba duwatsun da za su farki a cikinsu, sai da in rana ta yi musu zafi su shiga cikin kwazazzabu.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kazalik wa qad ahadna bima ladayhi khubra. Haka sai muka gaya masa ya Zulkarnaini, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha husna. Kamar yadda muka faɗa maka dai da farko, kazalik nan din ma haka ne. Waɗannan din ma ka kira zuwa ga imani, in sun yi imani shikenan, in ba su yi imani ba an baka dama ko ka yaƙe su ka kashe su, ko ka ɗaure su ka bautar da su, ko ka yafe musu ka kulla amana kenan da su. Kazalik kamar yadda muka faɗi da farko. Wa qad hadna bima da khubra, muna sane da abin da Zulkarnaini yake ciki da dukkan sha'aninsa. In yayi yamma ne ma cikin umurninmu, in yayi gabar ne ma cikin umurninmu, duk abin da yake ciki a cikin umurninmu yake yi. Waliyi ne daga cikin waliyai, sarki wanda yake sarkin duk duniya gaba ɗaya. Malamai sun ce sarakuna da aka yi suka mallaki duniya gaba ɗaya su huɗu ne: musulmi guda biyu, Annabi Sulaimanu da shi Zulkarnaini, kafirai guda biyu, ga Buktu Nasar da Namaruzu, kuma da sauran wani wanda zai zo ƙarshen zamani ya mallaki duniya shine Mahadi, shi musulmi ne, shi na biyar ɗin. To kaga dai ana ta shirya masa abubuwan haɗa labari. Yanzu da ya bullo labari sai ya gama duniya, tunda akwai rediyoyi, akwai komi da komi ya haɗu. Daga da ya bullo sai abin ya zama kamar juyin mulki, shikenan lokaci ɗaya sai kaje ba wancan sai wannan.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد عنده قوما لا يكادون يفقهون قولا. Daga nan su kuma sai ya nausa yayi arewacin gabar, sai ya tadda waɗansu duwatsu suna kallon juna, bayan suna kallon juna kamar ƙofa guda, wato tsakanin suna kallon juna kamar yadda makankani ke kallon ɗan uwansa, amma tsakanin su hanyar ne. Bayan waɗannan duwatsun akwai waɗansu miyagun halitta, Yajuju da Majuju, wato ƙasar Mongol kenan da yanki na China. To sai suka roƙi shi Zulƙarnaini, hatta baina suddaini, wajen tsakanin wajen Turkiya da Tirma, wajen abin yake. Sai suka roƙi Zulkarnaini sun matta ba ta zaba daga baina suddaini wajen inda haka wuman, sai ya tadda wannan wurin ne masu muni daga cikin ‘ya'yan Adam, ‘ya'yan Yafis. Miyagun mutane ne wanda aka gine su aka mummunar ɗabi'a. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga bacci a ɗakin matarsa Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh, sai ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, wailul lil awrab min sharrin qad iktarab. La ilaha illallah, azabu ta tabbata ga Larabawa, ga sharri nan yayi kusa ya sami su. Kun gani Yajuju da Majuju sun huda katangan nan kamar wannan huji. To sai suna hudawa din, suna hudawa din, ba samu hanya ba. Sai hijira tana da shekara kusan 700, 656, Tatar suka shigo duniya, suka halakar da miliyoyin jama'a, musulmai da kafirai. Duk wanda yake karanta a boko zaka ji ce Tatar da Ingilishi kenan, da Larabci kuma Tatar, wato Genghis Khan su Holako, bannan da suka yi, suka halakar da musulmi, suka halakar da malamai, suka yi banna a bayan ƙasa. A gari ɗaya an ce sun taɓa kashe mutum 1,300,000 a rana, a gari ɗaya kawai. Halakar da mutane kawai shine aikin nasu. Daga baya dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yuhajjanna hadha albaytu ba'da Yajuj Majuj, kuma sai tura suka biyo bayan su, suka zo suka mamaye duk duniya gaba ɗaya. Su ma suka zama kamar su ɗin, suka zama aikin su iri ɗaya, amma su ba sa halakarwa kamar yadda Yajuju da Majujun suke halakarwa. Alam ta bayna bainan sudda Ma makkanni fi rabbi khair.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Qala ba bainakum wa bainahum radma. Yace wani ƴan kuɗi za ku tara bi, me kuke da shi? Abin da nake ciki wanda Allah ya bani ya ishe ni, kamar yadda Annabi Sulaiman yake cewa, yana cewa barantum bi hadiyatikum tafrahun. Yace abin da Allah ya bani ya fi abin da duk za ku kawo mini, yadda ya faɗa mutanen Bilkisu da suka kawo masa hadiya. Ma makanni fi rabbi khair, in ji Zulkarnaini. Abinda Allah ya ba na mulki da iko da ƙarfi da horewa, duk abin da hore mini ai babban alheri ne, ya fi ƴan kuɗin da za ku tara mini don muku wannan aiki. Amma zan muku wannan aiki, ku bani katti masu aiki, ku kawo kayan aiki, ni ko zan muku aikin da ƙarfin mulki na, ku kuma ku bani kayan aiki da katti masu taimakawa. Fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfi, aj'al bainakum wa bainahum radma. Zan sanya tsari tsakaninku da Yajuji da Majuji in Allah ya so.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبين ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساووا بين السدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. Yace to abin da za mu yi, ku nemo yankin ƙarafe, ku nemo ƙarafa, yanki yanki na ƙarafa. Aka yi ta neman yanki na ƙarafa, ana tara ƙarfe, shi yana taimakawa da mulkinsa, ƙatti suna jidowa da ƙarfinsu. Aka zo aka jera bulok na ƙarfe, aka sa itatuwa, aka jera itatuwa da bulok, sai da aka kai faɗin katanga tsakanin dutsen da dutsen aka haɗa, sannan ya kai tsawon inda mutum ba zai iya hawa ba, ba zai iya hudawa ba. Da aka jera waɗannan ƙarafe, aka sa duwatsu, aka sa itatuwa, sai aka ya ce a sa wuta a hura. Da aka sa wuta ana hurawa, da wuta ta kama ta kan kama, sai ya ɗauko ruwan tagulla ya mai da shi shine ruwan simintin gina wannan katangar. Ya zuba ruwan tagulla, shi ya zama shine kamar ruwan nan da masu ginin bulok suke zubawa na siminti su haɗa bulok da bulok. Ya zama ruwan tagulla aka haɗa, sai ga wuta tana ci, ga ƙarfe yana haɗuwa da itace, ga ƙarfe yana haɗuwa da duwatsu, ga ruwan tagulla yana kulle tsakanin duwatsu da ƙarfe. Shikenan sai wurin ya zama baya taɓuwa, ya zama katanga wadda ba ta taɓuwa. Atuni zubar hadidi hatta za ta yi baina sadafaini, da ya haɗa tsakanin dutsen da dutsen da itatuwa da duwatsu da ƙarafa, ƙara sai ce unfuku, to ku hura, ku zuga zugi. Ƙara fuku hatta za za rahu naran, da duk wannan katanga wuta ta kan kama ko ina da ko ina. Ƙara fuku hatta za za rahu naran, ƙala atuni ufrin alaihi qitra, ƙala atuni qitran ufrin alaihi. To ku kawo min ruwan tagulla in zuba akan wannan katangar ya zama maɗauri tsakanin duwatsun da ƙarashen. Sai aka kawo ruwan tagulla aka zuba, ya ɗinke wannan katanga ta haɗe da duwatsu guda biyu.
فما استطاعوا أن يظهروه فما استقاموا له نقبا.
وما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Saboda wannan gini na ƙarfe da duwatsu da tagulla, kuma an yi ginin da tauri kuma an yi shi da tsawo, saboda haka wasu tsawon ya zaru ba su da iko su haura wannan katanga mai saɓi 200, ba su da ikon su huda wannan katanga mai faɗin saɓi 5, ba su da iko su haura, ba su da ikon su huda, shikenan an sa tsakani kenan.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. Dama haka gwamnatin kirki take, a yi mata kuka ta taimaki mutanenta da abin da zai halaka su, ta shiga tsakani ta yi musu maganin abin da zai halaka su, kuma ta nemo musu abin da zai raya su saboda ƙarfin da Allah ya bata. Kar ta zama kamar gwamnatin daga yanusu, ga wanda za ku bauta wa ku bar Allah, in ba ku yi ba zan kashe ku, gwamnati ta ɓaci kenan. Mai sauƙi sauƙin ba mai kashewa ɗin ba, mai ƙwace kayan mutane irin mai ƙwace jiragen nan da muka wuto. To ta kirkin irin wannan za ta tsaya ta taimaki mutane, ta shiga tsakaninsu da abin da zai halaka su, kuma ta jawo musu abin rayuwa wanda ƙarfinsu ba zai iya jawo musu ba. Dama ma'anan mulki kenan. A sunayen Allah cikin Fatiha guda biyar, akwai Allahu, akwai Rabbu, akwai Rahmanu, akwai Rahimu, akwai Almaliku. In ka duba haka ya ɗamfara su a jikin addininsa, haka ya ɗamfara su a jikin mai yin addinin. Tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, addini kenan. A rayuwar ɗan adam shi Allahun nan rayuwa kenan gaba da numfashi, sannan Rabbun nan ruwan sha, sannan Rahmanun nan abin da za ka sha wanda ya fi ruwa kauri bai kai abinci kauri ba, kamar nono, kamar ti, kamar obalti, wanda yake matsayin zakka kenan. Sannan Rahimu abinci mai gina jiki, ko tuwo ko teba da sauran abinci mai gina jiki. Almaliku kuma shine nama, nama kenan. To waɗannan abubuwa in ka dube su jikin ɗan adam ɗin ma haka suke. Ga rayuwa, numfashi kenan, in ba numfashi ba rayuwa. Ga wurin inda za a auna rayuwar, in ana shan ruwa to akwai sauran rayuwa, amma in numfashi kada yake ba a shan ruwa to an yi kusan mutuwa. Ga kuma inda za a to na ƙasan dai shi almaliku ɗin nan, saboda haka ne in an jaji akan tube komai da komai an zo gidan almaliku. Ka tube komai da komai, ba rawani, ba riga, ba wanda, yau ka zo wurin almaliku. Ma'anar almaliku a wannan lissafi namu hannaye da ƙafafu kenan, da kai da ƙirji da ciki da farji, huɗu kenan. Hannaye da ƙafafu su ne almaliku ɗin. Ƙafa ta danne, hannu ya jawo. In sharri ya taso ka sa ƙafa kai mai iko ka danne sharri, alheri kuma ka sa hannu ka jawo, shine ma'anar mulki. Amma mutanen kake dannewa da ƙafa ka kashe waɗansu da hannu, to mulki ya ɓaci. To saboda haka kaji Zulkarnaini ya taimaka musu, ya gode wa Allah da ya bashi ikon wannan irin taimakawa. Abinda Allah ya bashi ya fi ɗan abin da za su tara masa, kuma ya yi yanzu ya gama, ya gama, ya gode wa Allah, ya ce haza rahmatun min rabbi. Yin wannan aiki tare da taimakon Allah a kiyaye bayin Allah halaka, a shiga tsakaninsu da Yajuju da Majuju, wannan rahama ce daga Allah Ubangiji na wanda ya bani dama na yi wa bayinsa, na gode wa Allah. Haza rahmatun min rabbi. Amma fa kar ku yi tsammanin wannan gini zai tabbata har tashin duniya. A'a, in lokacin tashin duniya ya yi kusa ginin zai rushe. Haza rahmatu min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. In lokacin tashin duniya na alƙawarin Allah ya zo kusa, to Allah zai rushe wurin, Yajuju da Majuju za su shigo. To shine suka shigo a hijira tana da shekara 656, Tatar kenan. Ko kuma daga nan abin ya ci gaba har ya kawo zamanin shigowar Turawa, aka koma yanzu ana gaure ɗin nan. وتركنا بعضهم يموج في بعض.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. In lokacin yayi an rushe wannan katanga, Yajuju da Majuju sun shigo, to Turawa ma za su zo su mamaye duk duniya gaba ɗaya, duk a gauraya. Musulmi, kafiri, munafiki, azzalimi, mutumin kirki, wanda ya ce yana da Allah yana bauta masa, wanda ya ce yana da Allah baya bauta masa, wanda ya ce ba shi da Allah, duk ana gauraye. Ana yawo cikin juna, ayi gabar, ayi yamma, ayi kudu, ayi arewa, ana haɗuwa, ana taro, musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ba'dhum yawma yamuju fi ba'd. In kaga wannan ya zo, to lokacin tashin duniya fa yayi kusa. To wannan abin da ya zo, to sha'anin bayin Allah waliyai, ilimin addini dama an kasa shi kashi uku: akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. Wato Islam shine ilimin gama gari na kowane musulmi, na kowane malamin musulmi, na kowane musulmi, na kowane malamin musulmi, Islam kenan. Ilimin imani kuma wato na manyan malaman tauhidi shine masu ilimin imani. Masu ilimin ihsani kuma shine ilimin ma'arifa. Wannan ba a samun sa komai ibadar mutum, komai karatun mutum, sai ya haɗu da wani bawan Allah ya bi shi, kamar yadda aka ce Musa ya bi wani. Saboda haka sai ka samu wanda Allah ya yarda da shi, kamar yadda misalin da aka yi na kwanan baya cewa ɗan Najeriya yana da iko ya shiga ko ina a cikin Najeriya, kuma yana da dama ya gida a ko ina a Najeriya, amma bai da iko ya shiga faɗin shugaban ƙasa sai da wani babban dalili na yarda, ko an yarda da shi ko wanda aka yarda da shi ya yarda da shi. Amma ban da aka kawai don kana ɗan Najeriya, komi mulkinka komi kuɗinka, ba za ka shiga gidan fadan Najeriya ba sai dai da kalmar yarda. An yarda da kai, an yarda ka shiga, ko wanda aka yarda shiga, an yarda ya shiga, shi ma ya yarda ka shiga. To saboda haka ne waliyai kullum an faɗe su aka ce aho, mutanen nan da Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum. To in kana so ka shiga fadan Allah ka bi su, ko kai kare ne zaka shiga fadan Allah in ka bi su, balle fa kai mutum, balle kana tauhidi, balle kana sallah. To wannan shine ilimin ma'arifa. Bambancin sa, su duk ilimin iri ɗaya ne, amma akwai hawa hawa, kamar yadda musuluncin gaba ɗaya an yi masa hawa 10, amma na walittaka a ciki hawa 9 ne. In ka karanta suratul Ahzab zaka ji an ce innal muslimina wal muslimati, to na kowa da kowa kenan. To za a ga wasu 9 na khususiyya bayan wannan guda ɗaya: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati. Shine makami na ƙarshe na zikirin Allah. Duk mai son zuwa ta yabi masu zikirin Allah, waliyai kenan, masu shigar da mutane fadan Allah. To haka abin yake. In an wannan ayoyin Qur'ani kenan. In an koma istinbadin malamai shi ma haka din zai zama 9. Wato a samu islamul islam, imanul islam, ihsanul islam. Zango na farko kenan, an gama da maqamul islam. Sannan an shiga maqamul iman, kuma a samu islamul iman, imanul iman, ihsanul iman. To iyakan kowane waliyi baya wuce nan. Iyakan Sidi Abdulkadir shine babba daga cikin waliyan Allah kamun khatmul awliya yi bayyana. Iyakan inda ya kai kenan. Rannan ran Juma'a da yamma ya dawo gidansa ya zauna akan kujera ya ce alhamdulillah, yau kafata ta taka wuyan kowane waliyi a duniya. Kadami hazihi ala raqabati kulli waliyyin lillahi. Duk duniya duk inda wali yake sai dai sun koyar da kai. A lokacin ya zama gidan rediyo kenan, duk mai rediyo ya ji. Shi ya zama gidan rediyo na walittaka. To duk inda wali yake a duniya ya zama mai rediyon walittaka shi ma ji. Sai kowa sun koyar da kansa, ana minhum, ana minhum, kowane wali sai sun koyar da kansa, ni ma ga kai na ataka, ni ma ga wuya na ataka. To wannan wajen karni na 7 kenan. A wajen karni na 12 an shiga na 13 aka samu khatmul awliya'i. To daga nan kuma aka ƙara sauran, aka shiga islamul ihsani, imanul ihsani, ihsanul ihsani, harin da ake ciki kenan yanzu. Duk waɗannan abubuwan mamaki da kuke ganin nan, wato tarkacen haƙiƙar muhammadiyya da walittaka take zubarwa ne ake ɗiba a juji. Da irin wannan abubuwa duk karama ne. Mutum ya tafi a sama ai da karama ne ko? Mutum ya buɗe ido ya ga Makka ya ga Madina ana sallah ai karama ne da ko? Yanzu karama ne? A an zubar a juji ko ana sai su ɗauka. An wuce nan yanzu. Yanzu abin da yake karama, ka so Allah, ka so annabi, ka so aikin Allah, ka so aikin annabi, kar kowa ya iya kauda kai akan wannan, shine karama. Amma in baka yi maka fashin addinin ka ba, babu karama. Kana nan a matsayin ka na farko a muqamul islam din kenan. Saboda haka ya kamata mu yi wa junanmu nasiha. Annabi Adam ya yi mutum biyu. Mutum biyun nan Allah ya kira ɗaya khairul bariyati, duk wanda na halitta ba ka wannan a daraja. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati, mu'mini kenan. Allah ya nuna ɗayan ko ya ce duk abin da na halitta ba ka wannan amuni.
Innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama sharrul bariyati. To da yake dukkan su gabaki da ƴaƴan mutum ɗaya ne, to Allah yana son Adam, yana son ƴaƴan Adam, ko da yake waɗansu sun yi hauka. Yanzu ɗan abokin ka ya zama haukaci, ai duk da haka dai kana son sa ko? Dan masoyin ka ya zama haukaci, ai duk da haka kana son sa. Saboda haka Allah yana son har kafiran ma yana son su, don ƴaƴan masoyansa ne Adam. To sai ya ba su ilimi mai yawa, amma na sanin halitta, da yake su sun fi kulawa da halitta ne. Amma su khairul bariyati, da yake mutanen zuwa wajen Allah ne, ba su damu da halitta ba, ba su damu da kayan ƙasa ba ko kayan sama, Allah kawai suke nema. Kamar yadda abin yake, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ai yayi musu hawa biyar su mutane. Waɗansu duniya kaɗai suka sani, kamar yadda muka karanta a farkon sura, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Duniya kaɗai suka sani, ba san wani abu da duniya ba, ko Allah ma ba san shi ba. Sannan wai sun san Allah, amma duniya suka sani, ba san lahira ba. Sun san Allah, sun san daɗin duniya, amma ba san lahira ba. Waɗansu kuma su ne wa minhum man, fa minan nasi yaqulu rabbana atina fid dunya kenan, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Na uku su ne suka san daɗin duniya da gani da ɗanɗanawa, sun san daɗin lahira da imani, suna wace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu jin daɗin duniya, ka ba mu jin daɗin lahira, ka kiyaye mu azaban wuta. Hawa na uku kenan. Sai waɗansu na hudu suka ji Allah yana cewa yadda kuka ji an ce muku aljanna tana da daɗi, akwai abin da fi ta daɗi. Wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Samun yardan Allah ya fi aljanna da rikuta. To ai mu ba za mu tsaya aljanna ba, yardan Allah za mu nema, ko da za mu sai da kanmu mu samu yardan Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Su ko yardan Allah suke nema. Hawa na hudu kenan. Hawa na biyar sai suka ji Allah yana cewa fafirru ila Allah inni lakum min nadhir, kun gudu ku tafi wajen Allah. Sabiqu sari'u, kun gudu ku tafi wajen Allah. Ashe inda muke nan ma akwai wani wuri gaba, to mun tafi wajen Allah. To ina za ka samu Allah? Inda za ku samu Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi Muhammadu inda za ku gudu zuwa ga Allah. To sai suka gudu wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce annabi shi kuma ya hankali ya tafi da su. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kawai mai mota mai ƙarfi ne da masu rijiya ce kai haƙuri ka tafi da su. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. To kowa inda ya sani nan nan ya sani. Kamata yayi kar a riƙa rushe addini, ana zagin waliyai, ana zagin addini. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah, in kace masa kafiri, to in ba kafiri ba ne kai ka zama kafiri. To ka kore jama'an manzon Allah, ka ba shedan. To saboda haka mu mai da hankali, mu ake karanta wannan Qur'ani, mu da muke da wanda ya mutu ya riga ya gani shi, an gama da shi. Mu ake karantawa yanzu, ba mutanen Makka ba, ba wanda suka mutu ba, mu ake karantawa. Wanda ya mutu an gama da shi, ya gani. Yana cewa wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju ba'd wa nufikha fi suri fa jama'nahum jam'a. Daga nan ko ba abin da ya saura, an yi kusan tashin kiyama kenan, za a busa kafon tashin kiyama. Fa jama'nahum jam'a, sai mu tara mutane tarawa. An kunsa busan duk gabaki da a cikin junansu. Domin wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Busa na farko in an yi, dukkan mai rai zai mutu, sai da waɗanda Allah ya keɓance su. In an gama ko wa nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun, sai a sake busawa, sai a sake rayuwa. Kaga busawa aka yi aka mutu, kuma a busa din a rayu. Wa nufikha fi suri fa jama'nahum jam'a, nan da sai mu tara mutane tarawa. To, masu karɓar dariƙa, ko ku nawa ne, ku ji sharaɗi zan ba ku dariƙa, ko ku nawa ne, ko ban samu hannunku na kama ba. Ko mutumin da baya nan in ya ji wannan sharaɗi ya karɓa, na ba shi ɗariƙar Tijjaniya, ya je wajen muƙaddami ya koya masa yadda zai riƙa istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah safe da yamma. Waskuru rabbika bukratan wa asila. Sharaɗi na farko, an shiga ba a fita. Na biyu, ba a haɗa da wata ɗariƙa, domin duk ɗariƙun waliyai suna da kyau, kamar yadda ba a haɗa nono da miya a kwano ɗaya, ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Kuma ba a ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, domin ziyara bara ne, wanda ba da gata shi ke zuwa bara. Kulawa da sallah da inda cikin jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa in akwai yan uwa, jam'in zikirin juma'a akwai yan uwa, ba a shan taba, kuma za a yi kwatanta ayyukan alheri ana yi gwargwadon iko, ana nisantar miyagu. Duk wanda ya yarda na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. Suna Rahman إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله وصحبه. Alhamdulillah, na ba ku ɗaya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai neman tajidi kuma na jaddada masa.
Wallahi tambaya ce mata take ce ina fata shi zo min bayani. Mace ce take haila amma ta ƙara hailan ba ta yi wanka ba, sai mijinta ina tarawa da ita a wannan hali, yaya lamarin yake?
Wato mace in ta gama haila mijinta ba zai kwanta da ita ba sai ta samu ruwa ta yi wanka a cikin mazhabobi guda huɗu duka. Amma in mijin ya dawo daga tafiya aka nemi ruwan da za ta yi wanka ba a samu ba, shi ko yana so ya kwanta da ita, to ta samu dama ya kwanta da ita saboda mazhaban zahiri ta mazhaban Dawudu Zahiri ta yarda ai haka.
Malaka tambaya ta biyu, ya halatta a tsaya ana jiran lokacin sallah ya yi, a tsaya ana jiran wani wanda ko ake jiran ma ba liman ba ne?
A idan lokacin sallah ya yi akwai wasu mutane wanda ba su gama alwala ba, za a jira su. Akwai wasu wanda aka saba yin sallah da su, in ba su zo ba a ci kun ba za a cuci lokaci ba, za a jira su saboda jama'a ke nema. Sallar da mutum ya shi kadai abin da za a bashi in ya cikin jama'a kamar ta 27 za a bashi. Saboda haka ake neman a jawo hankalin mutane a rikan sallar jami'i, amma in ba za a cuci lokaci ba.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri, aka maka Allah ni ne wani bawan Allah ne dai tun da aka sallame shi daga aiki bai samu abin yi ba, kuma ina da iyali, yake roƙon kai masa addu'a ya samu abin da zai.
Wannan mutum da sauran ƴan uwa wanda suke cikin wannan hali duka muna roƙon Allah, Allah ya buɗa musu albarkan wannan wata mai albarka, albarkan wannan alƙur'ani da muke karantawa, Allah ya yalwata musu, Allah ya yalwata masa, yalwata musu duk inda suke musulmi ƴan uwan masu matsuwa na abinci, Allah ya yalwata musu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alƙur'ani da muke karanta, albarkan wannan wata.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malaman, Allah saka shehunan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah biya bukatunmu da bukatun da suke neman addu'a wurin mu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, Allah ya taimaki masu taimakon addini, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji musulmi maza da mata, rayayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.